Danna mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu idan mun ɗora. Mun gode.
Duk mai son manzon Allah ya bi shi. Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum. Allah ya ce ati'u Allah wa ati'ur rasul. Ku yi wa Allah da'a, ku yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam biyayya. Allah ya ce wa man yuti'ir rasul faqad ata Allah. Wanda duk yayi manzon Allah biyayya, yayi wa Allah da'a, yayi wa Allah biyayya. Duk Qur'ani ba a sami irin wannan salon da wannan siyakin ba sai a haƙƙin manzon Allah. Wa man yuti'ir rasul fa ana aka fara gabatarwa, faqad ata Allah. Allah ya sallama, ya ce in dai ka bi manzon Allah ka mun biyayya, saboda Allah ya san ba za ka bi annabi ba sai dai ka bi layi mai kyau. In dai annabi ka bi to babu tabewa. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarju Allah wal yawmil akhir wa dhakara Allah kaseera. In dai ka bi annabi, manzon Allah shine ƙarshen mudubi. Babu wani abun kwaikwayo da ya kai manzon Allah duk duniya. Ƙarshen ɗan binni kuma shine annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ya rantse da garin su ya ce la uqsimu bi hadha balad wa anta hillum bi hadha balad wa walidin wa ma walad. Sannan yaya ma ba za ka bi manzon Allah ba bayan malamin sa na farko shine Allah tabaraka wa ta'ala? Haka wasu malaman tafsirin suka faɗa, suka ce ar-rahman allama al ar-rahman khalaqa al-insan, ko a'a, ar-rahman allama al-insan, allama al-qur'an, khalaqa al-insan, allamahu al-bayan. Ar-rahman shine wa? Allah. Allama al-qur'an, ya sanar da qur'ani. Khalaqa al-insan, suka ce shine annabi Muhammad. Allamahu al-bayan, ya sanar da shi hadisai. Amma wani dakiki yana na har yanzu yana cewa wai hadisan annabi ba gaskiya ba ne ba, wai sai dai abu qur'ani zalla. Yaya za a rayu da qur'ani kawai? Annabi tun da ya zo duniya kawai shiru yayi? Ai ba zai yi ba, sai yayi bayanin abin da yake cikin qur'ani din. Salawatu rabbi wa salamuhu alai. Babu mutumin kirki a duk duniya da Allah ya taba yi kamar manzon Allah. Shi yasa Allah ya buga mai wani kambu, wani wisam wanda ba a taba buga wani annabi ba. Allah ya kalle shi ya ce wa innaka la'ala khulqin azim. Allah ya ce lalle kana kan ɗabi'u manya. Ashe babu wanda zai ba annabi ya tabe. Annabi ɗawisu ne jama'a, ya fi kowa ado da kwalliya. Manzo Allah ne fa ake cire gashinsa a jika a ruwa, mai ciwon ciki ya sha ya warke. Wa muke da shi kamar manzo Allah? Duk duniya Allah bai yi wani mutum mai daraja annabi ba, mai kimarsa. Allah bai yi wani mutum da yake so kamar yadda yake son manzo Allah ba. In tuti'uhu, mai Allah ya ce? Tahtadu. In dai kuka yi manzon Allah biyayya kun shirya, in dai kun bi annabi kun shirya. Shi yasa kai tsaye cewa man yuti'ir rasula faqadi ata Allah. Ba ba a taɓa ganin mutum irin manzon Allah ba, wanda Allah ya ɗauke shi ya kai shi gurinsa suka gana. Wasu malamai ba suka yi saɓani a nan, suka ce sai da tsakaninsa da Allah hijabi ɗaya ne, suka ce sai da ya ga Allah ido da ido. Wasu suka ce a'a, bai ga Allah ido da ido ba. Wasu Imam Hassan al-Basri idan ya zo tafsirin wannan Qur'ani, ya zo bayanin abin da ya shafi ganin Allah da annabi yayi, sai Imam al-Hasan al-Basri ya ce wallazi nafsu Hasan al-Basri biyadi anna Muhammadan ra'a rabbahu bi aini ra'sihi. Sai ya rantse ma, zai ce na rantse da wanda raina ni Hassan al-Basri yake hannunsa. Hassan ya zai ce annabi Muhammad ya ga Allah da idansa na goshi. Wannan shine ra'ayin Hassan al-Basri. Amma wasu malaman sun saba wannan ra'ayin har a cikin sahabbai, cewa bai ga Allah ido da ido ba. Amma almuhim, wane ne ya je wajen Allah irin yadda annabi ya je gurinsa? Babu. Subhanallazi asra bi abdihi laylan min al masjid al haram ila al masjid al aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Shine wani malami ya ce rufi'a ila as-sama'i as-sabi'a wa wasala ila sidratil muntaha summa ada ya'kulu ma al-fuqara'i wal masakin. Ce manzon Allah ne sai da ya je saman bakwai, ya wuce zuwa sidratul muntaha inda mala'ika Jibril, daga nan shi ma ya tike. Amma tawadu'un annabi da ya dawo duniya, sai ga annabi yana cin abinci tare da talakawansa kwano ɗaya. Salawatu rabbi wa salamuhu alai. Qala Abdullahi ibn Mubarak, Abdullahi ibn Mubarak ya ce awwalul ilm an-niyya. Yace farkon ilimi ga wanda yake so ya nemi ilimi, niyyarsa zai fara ingantawa. Summa istima', summa listima'u, sai kuma ya saurari ilimi. Summa al-fahmu, summa al-hifzu. Yace sannan kuma ya fahimci abin da ya koyo, sai ya kuma haddace shi. Summa al-amal, sannan kuma ya aiki da abin da ya koya. Thumma nashru, sannan kuma ya yada abin da ya koya. Imam Ahmad yake cewa annasu ila al-ilmi ahwaju min at-ta'ami wash-sharabi.
Yace mutane sun fi buƙatar ilimi sama da abinci da abin sha a rayuwarsu. Yace li'anna ar-rajula yahtaju ila at-ta'ami wash-sharabi fil yawmi marra aw marratayn. Yace domin dan adam yana buƙatar abinci ne a yini sau ɗaya ko sau biyu. Wannan fa a lokacin sai Imamu Ahmad kenan. Yanzu wani sau huɗu yake ci, ko ba ka ba ne ba? Akwai wanda idza akala alaffa wa in ishtaraba ishtaffa wa la yulaj al-bas li alam al-kaf. Akwai wanda in ka kawo masa daron kunu ma duka zai shanye. Duk da na ga yanzu a social media ma rigima ake akan kunu, wani yarinyar da bata iya kunu ba ma yanzu ba za a aure ta ba. Ka ji wata sabuwar tsiya. Allah ya sa mu dace. Almuhim, abin da yake da daraja, idan kana jin tarihin magabata, ba sa ba abinci kima su. Mu ne yanzu abinci yake da matuƙar kima. Amma akwai malamin da na karanta bayaninsa, aka tambaye shi, mutum ne ya yi lomar abinci ya manta bai basmala ba, ya ce sai ya yi a ta biyu. Aka ce ai a ta biyun ma bai ba, ya manta. Ya ce sai a yi basmala a ta uku. Aka ce ai a ta ukun ma ya manta. Sai ce subhanallah, wai dama mutum har yana cin abinci ya wuce loma uku a rayuwarsa? To abin zai baka mamaki, annabi ba haka yake ɗiban abinci haka ba, ya ɗiba ya ci, kuma baya ƙari, in ya ƙare shi kenan. Wayancan to annabi yana fa at-tawasul, yayi azumi bai buɗe baki ba, gobe ya ɗora, jibi ya ɗora, gata ya ɗora. Dan ba na son in shiga wani ɓangare daban, amma malaman da suka yi magana akan tazkiyatun nafs, wanda yake so ya samu tsarkin zuciya, imanin sa ya daidaita yadda ya kamata, daga cikin abubuwa manya da suka fara rubuta sai ya kaucewa akwai fudulil kalam da fudulil akal. Duk ranar zance kar ai wannan hirar da ba ta da amfani da kai. Na biyu, duk abin da yake rara a cikin ka karkaci, in dai ka gama kawai ka gama, dan abin da ka ci ya isa, ba za ka ƙara ba. To shi yasa ka je Imam Ahmad ya faɗi wannan, ya ce mutane mutum ɗaya a yini yana buƙatar abinci ne sau ɗaya ko sau biyu. Wa hajatuhu ila al-ilmi bi adadi anfasihi. Yace amma buƙatar ɗan adam zuwa ga ilimi iya tsawon rayuwarsa ne. Tunda aka haife ka kake buƙatar ilimi. Da ka zo duniya me ya kamata a fara karanta ma? Wani irin riko za a yi ma? Duk musulunci ya koyar. Mahaifiyar da ta haife ka ma akwai yanayin da ake so ta shayar da kai mama, akwai kuma ɓangaren da ya kamata ka bata. Sannan ilimi ya koyar da yanda za ta tallafe ka shi kansa, wanda duk da ilimi za mu san wannan. Akwai kalmomin da idan kana jinjiri, daga ranar da aka haife ka zuwa wata 4, ba a son ka ji duk irin waɗannan kalmomin, saboda sun yi tsauri a jinka. Sannan bayan ka fara tasawa akwai abin da ake so a rene ka a kansa, wanda duk da ilimi za a rene ka har ka kai girman nan. Haka ƙarshen rayuwarka ma so ake ilimi ya tasiri a cikin aikinka. Dan ƙarshen ilimi shine mutum ya mutu yana kalmar shahada. Na san kowannen mu kuma yana son haka. Allah ka azurta mu da kalmar shahada inda al-maut. Abu na gaba, Ibnu Muqila ibnu Mubarak, ila mata tatlubu al-ilma? An tambayi Abdullahi dan Mubarak, zuwa yaushe wai zaka daina neman ilimi? Har zuwa yaushe ne kake ganin wannan ilimin zaka dakata? Qala, sai ya ce hatta al-mamata insha Allah. Yace ba za mu daina neman ilimi ba har sai mun mutu. To da haka magabata na wancan lokacin suka jure wa mushakka, wahalhalu da rigingimu da tashin hankali da suka haɗu da shi wajen neman ilimi. In za a gaya mana yana da yawa. Ba a neman ilimi da sauƙi, dole ne sai an sha wahala, sai an bugu. Akwai Abu Mas'ud Abdurrahim al-Haji yake cewa sami'tu Ibnu Tahir, ya ce na ji Ibnu Tahir ya ƙul, yana cewa bultu dama fi talabil hadisi marratayn. Yace sai da na yi fitsarin jini saboda wahala wajen neman ilimi har sau biyu. In yi fitsari ma jini ne yake zuba. Yace marratan bi Bagadada wa ukhra bi Makka. Yace fitsarin jini na farko da ne a hanyar Bagadada ne, na biyu kuma a hanyar zuwa Maka neman ilimi ne. Yace kuntu amshi hafiyan, ya ce na kasance ina tafiya babu takalmi a kafata, ko takalmi ma ba da arzikin mallaka.
Ya ce haka nake tafiya babu takalmi, in ta taka kabata duk nisan gari zuwa gari. Da kafa fa zai shiga Bagdad da Iraki, da kafa fa zai baro Iraki daga garinsu ya tafi Makka neman ilimi. Wani lokacin ma hadisi ɗaya ba za a nema sai a yi wata 6 a hanya, wata guda a hanya, saboda a je a ji hadisi ɗaya kawai a dawo. Yau ku duba yadda ilimi ya sauƙi, kuma yadda mutane suke gujewa ilimi. Muke gujar ilimi kuma akan har 'ya'yanmu, musamman ilimin addini. Amma ku duba wani magabaci ya ce a ƙafa nake yawo, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cikin hadisin da yake cikin Sahih Abi Dawud ya kwadaitar da mu ma mu dinga yawo wata rana babu takalmi a kafar mu. Hadisi ne cikin Sahih Abi Dawud, hadisin Buraida bin Husayb. Haka ne ko akram Allah? Hadisin Buraida bin Husayb ya ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya amuruna an nahtafiya ahyanan. Yace manzon Allah yana umartar mu mu dinga cire takalmi muna tafiya ahyanan, lokaci zuwa lokaci. Yana da fa'ida. Wani malami a Misra, babban malami, yake cewa, likita ne kuma malamin addini, ya ce akwai virus na cututtuka wanda ba sa fita daga jikin ɗan adam har sai ya yi tafiya babu takalmi a kafarsa. Yanzu akwai wani babban likita da yake maganin hawan jini, yake maganin ciwon sukari a duniya, yana cikin manyan likitoci yanzu da ake ji da su. Kafin ya fara treatment ɗinka sai ya sa ka kai ta yawo babu takalmi a kafarka. Kaga an zo gurin kenan. Annabi ya faɗi wannan hadisin da shekara 1445, amma gashi yanzu yana tabbatuwa. Da yawa kuma mutanenmu ma ba su san wannan sunna ɗin ba. Wata ran ka ɗan fito haka da asuba, saboda in ka to da rana wani zai ce wani ya haukace, tunda kila bai san hadisin ba, ba haka ba ne? Sai ka ɗan taho da asuba da duhu ka ɗan kekewaya. Ina ba ta fahimce wajen. In ka ko bayan isha, ko in kana da gidan gona ka tafi can, in ka je gidan gona ka sai ka cire takalman kai tafiyar ka. Allah ya sa mu dace.